Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake sada da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu ne hawalau za mu fara ne da rikicin Gabas ta Tsakiya. Tsawon makonni kenan Isra'ila na shirya mayar da martanin harin da Iran ta kawo musu a ranar 1 ga watan Oktoba. Kuma alamu sun nuna cewa jira ya ƙare, domin gab suke da mai da wannan martani. An iya gane hakan ne bayan da asiri ya tonu, bayan da wasu bayanan sirri dangane da harin sun fito kan shafukan sada zumunta. Yanzu kuma za mu duba su ɗaya bayan ɗaya, amma kafin nan ga wasu kanan labaran. Zaben shugaban ƙasa na ta karatowa a Amurka, 'yan takara biyu a zaɓen, Harris da Trump, sun mai da gidan abinci na McDonald's filin kamfen. Kazalika za ku cewa mataimakin shugaban ƙasar Kenya da aka tsige a kwanan nan ya zargi gwamnatin William Ruto da shirya kashe shi. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Tsawon makonni kenan Isra'ila na shirya mai da martanin harin da Iran ta kawo musu a ranar 1 ga watan Oktoba. Bara mu duba bayyanannen shirin da ita Isra'ilan ta yi. Na farko, sun samu kyautar gautaccen makamin kare sararin samaniya da gurin Amurka da ake kira da THAAD Missile Defense System. Na kawo muku labari a kansa. Bugu da ƙari, Amurka ta tura dakarun soja har guda 100 zuwa Isra'ila da su kula da wannan makami. Isra'ila ta kashe shugaban ƙungiyar mayaƙan Gaza Yahya Sinwar. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu kuma na ta sakin satar amsa. Iran za ta iya zamowa abin harinsa na gaba.
2 days ago, we took
A 'yan kwanakin da suka gabata, mun kawar da Yahaya Sinwar, babban ɗan ta'addan da yaransa suka kashe mana mutane, suka yi mu matan mu fyaɗe, suka ƙona jariranmu da ransu. Yanzu mun kashe shi, ba shi a doron ƙasa. Kuma za mu ci gaba da yaƙar sauran 'yan ta'addan ƙawayen Iran. Za mu yi nasara a wannan yaƙi. Netanyahu ya saki wannan bidiyo ne a ranar Lahadi, kwana guda bayan da gidansa ya fuskanci harin jirgi maras matuƙi daga ƙasar Lebanon. Na kawo muku labari akan hakan a jiya, wanda aiki ne na ƙungiyar mayaƙan Lebanon. Ƙungiyar ta harba jiragen yaƙi marasa matuƙa har guda uku, Isra'ila ta tarwatsa biyu, ɗayan kuma ya yada zango kan gidan Benjamin Netanyahu. Yanzu dai Isra'ila bata fito ta bada cikakken bayani dangane da al'amarin ba, amma mai magana da yawunsa ya tabbatar wa manema labarai cewa gidan nasa ya fuskanci hari, sai dai a daidai wannan lokaci Netanyahu da iyalansa ba sa gida. Bayan wannan hari da gidan Netanyahu ya fuskanta, Isra'ila ta mai da gagarumin martani zuwa Lebanon. Harin ya kashe mutane da dama tare da jikkata wasu, kuma ba iya Lebanon ba, har da Gaza. Zan saka muku faifan bidiyon hare-haren nasu a shafin mu na Telegram, link na kasan comment section. A taƙaice dai ƙungiyar mayaƙan Lebanon na daɗa matsewa Netanyahu lamba a daidai lokacin da yake shirin kai wa Iran hari. Mun iya gano hakan ne bayan da wasu bayanan sirri dangane da yaƙin da Isra'ila take a Gabas Tsakiya sun fito kan shafukan sada zumunta. Abin mamaki dangane da waɗannan takardu na sirri, aikin da ya kamata Isra'ilan ta yi ta kanta, wato tattaro bayanan sirri, Amurka ce ta yi a maimakonta. Wasu daga cikin bayanan da suka tattara sun fito fili. Wata majiya mai ƙarfi da ake walakani da Middle East Spectators ita ta wallafa waɗannan takardu na sirri kan shafukan sada zumunta. An fara ganin kwafin waɗannan takardu na sirri ne akan shafin sada zumunta na Telegram. Rahotanni sun bayyana cewa ita wannan majiya ta Middle East Spectators tana da alaƙa da Iran. Amma tambaya ita ce, ta ne ta iya samun waɗannan bayanan sirri na ƙarshen kwano da gurin ƙasar Amurka haka? Hawalar rahotannin sun tabbatar da cewa ɗaya daga cikin jami'an gwamnatin Amurka da ke da masaniya akan takardun sirrin ne ya sake su. Kuma sun tabbatar da cewa ba jabu bane, ba boge bane. Kafafen yada labarai da dama sun bincika waɗannan takardu cike da waje, sun tabbatar da cewa masu kyau ne, masu inganci ne. Amma shin me ke rubuce a cikin su? Takardun dai sun yi bayani akan yadda Isra'ila za ta kai wa Iran hari. Ɗaya daga cikin takardun ya tabbatar da cewa Isra'ila za ta yi amfani da sojojin na sama wajen kai wa Iran hari. Sojojin saman Isra'ila na ci gaba da shirye kan Iran. Wannan kamar darasi ne da ke rubuce a ɗaya daga cikin waɗannan takardu, banda cikakkun bayanan da ke ƙasan wannan darasi. Daga cikin bayanan da ke ƙasan darasin kuwa har da hotuna da tauraron ɗan adam, wato satellite, suka ɗaɗɗauka. Da tattauna da Amurka ta daddatsa na wayar tarhon Iran da ƙawayenta. A taƙaice wannan takarda ta yi cikakken bayani akan yadda Isra'ilan ke shirin kai wa Iran hari. Hukumar tsaron Isra'ila IDF ta shirya ɗaruruwan rokoki da jiragen yaƙi marasa matuƙa a ciki, har da wani gawurtaccen jirgin yaƙi na sama da ake kira da F-15 fighter jet, kamar wanda za a je tasar Iran ɗin baki ɗaya. Direbobin jiragen yaƙin na Isra'ila sun jima suna gwaji, suna atisaye na kai wa Iran hari. Kamar da yake a rubuta a cikin wannan takarda, an ce za su yi amfani da filayen tashin jiragen saman Isra'ila har guda uku. Amma idan na ce zan tsaya zayyana muku gabaki ɗaya cikakkun bayanan da ke cikin wannan takarda, za mu iya kaiwa dare. A taƙaice Isra'ila gawurtaccen shiri take kan Iran. Sun shirya makamai masu yawan gaske da su harba kan Iran, dama sun ce hari ne da zai baiwa duniya mamaki. Sai dai akwai wata tambaya guda da ba amsa ba. Shin ina ne Isra'ila za ta kai wa hari a Iran? A zahiri dai waɗannan takardu ba su yi bayani dangane da hakan ba, amma rahotanni daban-daban sun bayyana cewa Isra'ila za ta mayar da hankalinta ne kan kadarori da sansanin sojin Iran. Amma Iran na tunanin cewa abin nasu zai iya wuce haka. Isra'ila na iya kai hari cibiyar makamashin nukiliya su, don haka sun yi fitar da sabon gargaɗi da jan kunne tare da yin ƙorafi a Majalisar Ɗinkin Duniya.
جمهوری اسلامی ایران برای
Mun tura wasiƙar zanga-zangar mu zuwa ga sakatariya da shugaban hukumar da ke kula da makaman atomic ta ƙasa da ƙasa. Wannan aiki ne na ma'aikatar harkokin waje, kuma za mu tura wannan magana zuwa gaba.
به نیروهای مسلح.
Yanzu dai Netanyahu duniyar sake ci da tsinke. Kashe Sinwar da yi ya ƙara masa kwarjini a fagen siyasar Isra'ila. Hasali ma wannan sakamakon zaɓen faɗar ra'ayi ya tabbatar da hakan. Domin jam'iyyar Netanyahu ita ce a gaba. Idan da yau za a gudanar da zaɓe a Isra'ila, jam'iyyarsa ta Likud Party ita za ta yi nasara. Ta wani gefen kuma, wannan sakamako ya nuna cewa Yahudan Isra'ila ba sa goyon bayan a ci gaba da wannan yaƙi. Suna so Netanyahu ya rattaba hannu akan yarjejeniyar tsagaita da buɗe wuta domin a dawo musu da 'yan uwansa gida da ke tsare a Gaza. Hasali ma wasu Yahudan Isra'ila na ta gudanar da zanga-zanga tun daga ƙarshen makon da ya gabata. Sun fito kwansu da ƙwarƙwatar su kan titunan babban birnin ƙasar Tel Aviv domin nuna fushinsu.
Take the recent developments.
Ina ganin ci gaban da aka samu na baya bayan nan shine mutuwar Sinwar, wanda hakan ya samu ka ƙara sa rai da ita. Amma kuma muna sa ran wannan ya kasance wata dama na cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen wannan yaƙi tare da dawo mana da su gida.
Might be a turning point, that this should be used as a mean to seal the deal, to end the hostage situation and bring them all.
Amma shin Netanyahu zai saurari koken waɗannan mutane nashi ko kaka? Domin yanzu ya zame masa wajibi ya amince da wannan yarjejeniya muddin yana so a dawo da 'yan uwan mutanensa gida, wanda al'amari ne da ya jima yana yin watsi da shi. Sai dai wasu rahotannin sun bayyana cewa ƙasar Amurka na matse masa lamba akan kawo ƙarshen wannan yaƙi. A jiya shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya tura sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken zuwa Isra'ila akan al'amarin, wanda ita ce ziyararsa ta 11 zuwa Isra'ila tun daga watan Oktoba shekarar ta gabata. Aikin Blinken shine ya ƙoƙarin dawo da tattauna tsagaita buɗe wuta. Zaben shugaban ƙasar Amurka na kan hanya, lokacin Joe Biden na gab da ƙarewa. Da haka Netanyahu na da dukkan dalilan ƙaurace wani umarni nasu. Kuma a bayyane ke Netanyahu na gab da ɗaukar babbar kasada a yanzu haka. Kuma za mu zara ido domin kallon duk wani motsi nashi. A ce halayen 'yan siyasa duk iri guda ne. Idan zaɓe ya zo, za su riƙa yin duk wani abin da zai faranta al'umma rai. Idan kuma suka ci zaɓe, baka sake ganin ƙiyarsu sai dai a TV. Abin da ke faruwa kenan a ƙasar Amurka a yanzu haka. Mun san cewa zaɓen shugaban ƙasar na karatowa, zai gudana a ranar 5 ga watan Nuwamban da za mu shiga. Ɗaya daga cikin 'yan takarar, Donald Trump, ya yi wani abu da yasa ake ta maganarsa a faɗin duniya. Wasu na yabansa, wasu kuma na masa dariya. Kafin ku ji abin da Trump ya yi, bari mu fara magana kan wani gidan abinci da ake kira da McDonald. Wannan gidan abinci na McDonald ya kasance sananne kuma babban kamfani a faɗin ƙasar Amurka har ma da wasu ƙasashe na ƙetare. Kamfanin abincin ya ƙware wajen yin abincin maƙulashe da suke kira da fast food a turanci. A wasu ƙasashen idan aka ji sunan McDonald, abin da ke fara zuwa musu a rai shine abinci. A ƙasar Amurka kuwa abin da ke fara zuwa musu ya wuce abinci, domin ya zama wani ɓangare na rayuwarsu na yau da kullum. A ce wani rahoto, cikin kaso 10 na al'ummar ƙasar Amurka, kaso 9 ne suka kai ziyara gidan abincin na McDonald a tsakanin shekara guda da gabata. Kun ga kuwa suna da yawan gaske. Zama mu iya cewa ya zama wani ɓangare na al'adunsu, wanda hakan ya sa ya zamo sabon filin kamfen a siyasar Amurka. A ranar Lahadin ta gabata, Donald Trump ya tsaya a gidan abinci na McDonald a birnin Philadelphia. Kuma ba kawai abinci je siya ba, ya yanke shawarar yin aiki a wajen, inda ya bada rigarsa ta suit ya saka rigar girki.
First day at McDonald's. I'm like,
Rana ta ta farko a McDonald, ina neman aiki, nawa za ku biya ni? Na jima ina son yin aiki a McDonald amma ban yi ba, kuma ina takarar da wadda ta ce ta taɓa yi. Ashe kuma ƙarya ne. Da haka idan ba za ku damu ba, ina son yin aiki a wajen soya dankali.
If you don't mind, I want to work the French fry counter.
Bayan ya gama jawabin neman aiki, mutumin ku ya sanya rigar kuku ya nufi bakin gas, nan fa ya fara suyar dankalin Turawa. Daga nan ya wuce wajen zubawa a kwali. Saboda daɗin aikin, shi da bakin shi ya furta cewa yana son aikin.
Never touched.
Taɓawa ta farko da ɗan adam zai yi, gashi da kyau da tsafta. Ni ɗin nan musamman ne.
I'm very superstitious.
Trump dai bai tsaya iya wajen soya dankali ba, sai da wuce har tagar da ake baiwa kwastomomi abincinsu, inda riƙa biya musu kuɗi yana basu da kanshi, tare da gaisawa da masoyansa. Ku kalli wannan.
This is all on.
Kar ku damu, Trump zai biya kuɗi. Ni na soya shi da kaina. Na gode sosai.
It's everything you said it would be. It better be. It's going to be the best yet. I made it myself.
You're the best. Make America
That's their order. Thank you, man. Thank you. Hello. How are you?
Barka, ya kuke 'yan mata masu kyau? Kai, amma waccan tana da kyau sosai.
It's like the perfect looking person. Come on in.
Thank you so much.
You are not ordinary. I can see.
We pray for you, and you are the type of person we want to be the president.
Thank you very much.
Thank you so much.
So nice. Thank you very much. Yeah.
Mr. President!
Malam shugaban ƙasa, dan Allah kaka bari Amurka ta koma Brazil. Mun roƙe ka. Kar ku damu, za mu mai da ita fiye da tsammanin ku. Na gode.
Thank you.
Ga wanda da basu da labari dai, Trump da kamfanin abinci na McDonald kamar tip da taya ne. A shekarar 2002 ya taɓa fitowa a wata tallar da kamfanin ya yi, inda ya tallata wata burger da ake sayarwa a dala ɗaya ɗaya. Haka ma a kamfen ɗinsa na shekarar 2016, Trump ya mai da burger da ake a gidan abincin McDonald abin karansa da sanyin safiya. Hasali ma har bayan da ya lashe zaɓe, Trump bai sauya ba, ya wajabta a rinka siyo masa abinci na McDonald. Duk da cewa akwai masu girki a gidan shugaban ƙasa da ke girka masa sak irin na McDonald ɗin, amma baya jin daɗinsa, dole dole sai an je har McDonald an siyo masa wannan burger.
Amma shin menene dalilin da yasa Trump ya je kamfanin domin yin aiki da kansa? Me yasa sai yanzu bayan kwashe tsawon shekaru? Kamar da masu magana suka sha faɗa, kaza ba ta kwai sai da zakara. Amsa ita ce abokiyar takararsa Kamala Harris. A yaƙin neman zaɓenta ta bayyana cewa ta yi aiki a gidan abincin na McDonald's a lokacin tana makarantar gaba da sakandare. Ta yi aiki wajen karɓar oda, ta yi aiki a wajen soya dankali. Labari ne take maimaita a koda yaushe domin nuna cewa ita ma ta sha wahalar rayuwa. Sai dai wannan labari nata kamar waƙe ne a kunnuwan 'yan jam'iyyar Republicans. Sun ce ba su yadda ba, ƙarya ne.
Now I have worked at McDonald's. I've now worked.
Yanzu na samu aiki a McDonald's, yanzu na yi aiki na mintuna 15 fiye da Kamala, ba ta taɓa aiki a nan ba. Ina ganin a wannan daki abin nasu ya tashi daga takara ya koma ya taɓa aiki a McDonald's. Kamala Harris ta ce ita ta fara yi, shi kuma Trump abin ya dame shi, shi ya ce sai dai a kunnen doki. Shi ma yanke shawarar zuwa ya aiki a can.
This one, I could do this
Wannan aiki akwai daɗi, zan iya shi a kullum. Ina son aiki a nan, ina ganin zan dawo in yi wannan aikin. Wannan al'amari da ya jawo cece kuce da dama a shafukan sada zumunta. Wasu abin ya ba su mamaki, wasu sun mai dariya, wasu kuma sun ji daɗi. Kuma akwai wani abu guda dangane da wannan zaɓe nasu. Trump da gaske yake, bai zo da wasa ba. Daga soya dankali zuwa ba da kyautar dala miliyan 1 a kullum. Ba da kyautar wannan kuɗi ko aiki ne na mai kuɗin duniyar na Elon Musk. Ga masu bibiya abubuwan da ke faruwa dangane da zaɓen shugaban ƙasar Amurka, kowa ya san cewa Elon Musk ya kasance na hannun daman Trump. Domin nuna goyon bayansa sai yanke shawarar ba da kyautar dala miliyan 1 a kullum har zuwa ranar 5 ga watan Nuwamba, ranar za a gudanar da wannan zaɓe. Wannan dala miliyan 1 dai ana bayar da ita ne kawai ga wanda ke da rajistar zaɓe. Kuma dole sai ka fito daga ɗaya daga cikin jihohi masu muhimmanci na ƙasar Amurka da ake kira da swing state. Na sha baku labari akan waɗannan jihohi. Mazauna waɗannan jihohi ba su da alƙibla, kuskure kalilan na iya sa su zaɓi ɗan takara, kuskure kalilan na iya sa su ki zaɓen ɗan takara. Kuma ba haka nan kawai Elon Musk zai ɗauki dala miliyan 1 ya danka masa a hannu ba, dole sai sun rattaba hannu akan wani ƙorafi da suke kira da petition. Elon Musk ne wannan ƙorafi a rubuce domin nuna goyon bayansa ga 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma 'yancin riƙe bindiga. Da haka kafin ka iya samun wannan dala miliyan 1 sai ka rattaba hannu a kai. Idan har mutum ya cika waɗannan sharuɗa, to zai iya samun kyautar waɗannan maƙudan kuɗaɗe, kuma babu son kai a ciki. Idan hannu ya taɓa ka, ka ci waɗannan kuɗaɗe, za ka wuce gida da dala miliyan 1 kwatankwacin sama da naira biliyan 1.
Every day.
A kullum daga yau har zuwa ranar zaɓe za mu riƙa bayar da kyautar dala miliyan ɗaiɗai, kuma abin da za ka yi kawai shine rattaba hannu akan wannan ƙorafi namu. Abu ne mai sauƙi, ba wai dole sai ka yi zaɓe ba.
Very straightforward. You don't even have to vote. You don't have to vote.
Sai dai hakan ya samar da wata tambaya guda. Shin hakan ya dace a hukumance? Hakika dai dokokin ƙasar Amurka sun haramta siyan ƙuri'u a zaɓe. Idan haka aikata wannan laifi, za ka yi tsinta kanka a gidan kasa na tsawon shekaru 5. Da haka shin wannan na nufin cewa Elon Musk zai iya jefa kanshi gidan yari kenan? Amsar dai ita ce a'a. Domin shi ba wai yana biya bane domin a zaɓi wanda yake goyon baya. A'a, yana biya ne domin ka rattaba hannu akan wannan ƙorafi nashi. Sai dai wasu daga cikin 'yan jam'iyyar Democrat sun zarge shi da siyan ƙuri'u. Kuma ta wata fuskar haka ne. Ni dai nace yayin da ake ba wasu naira biliyan 1 domin zaɓen ɗan takara, wasu taliya ake danƙa musu a hannu. Allah kyauta. Yanzu kun bara mu leƙa ƙasar Kenya, inda ake samun rikicin siyasa. A makon da ya gabata ne majalisar dokokin ƙasar Kenya suka tsige mataimakin shugaban ƙasa mai suna Rigathi Gachagua. Wannan mutumin shi ya taimaka shugaban ƙasar William Ruto ya ci zaɓe a shekarar 2022 ta hanyar bashi ƙuri'u masu yawan gaske. A yau kuma ba ko yana zargin William Ruto bane da sawa ya tsige shi, yana zargin shi da yin barazana ga rayuwarsa. Ya zargi shugaban ƙasar William Ruto da yunƙurin kashe shi ba sau ɗaya ba har sau biyu. Ya ce ana yunƙurin kashe shi ne ta hanyar sa masa guba a abinci domin yana gani kafin ya ci wannan abinci. Gachagua ya ce yunƙurin kashe shi na farko ya faru ne a wani gari da ke yammacin ƙasar da ake kira da Kisumu a ranar 30 ga watan Agusta. Na biyun ya faru ne a wani gari da ke tsakiyar ƙasar Kenya da ake kira da Nyeri a ranar 3 ga watan Satumba. Gachagua bai tsaya akan William Ruto ba, ya zargi hukumar leƙen asirin ƙasar da hannu a wannan shiri. Domin ya ce ya buƙaci a sauya masu bashi tsaro bayan faruwar wannan al'amari, amma yanzu an janye gabaki da masu bashi tsaron saboda an tsige shi daga mukaminsa. Ya ƙara da cewa muddin wani abu ya faru da rayuwarsa, a kama shugaban ƙasar William Ruto da laifi. A wata ganawa da Gachagua ya da manema labarai, ya furta wasu kalamai kamar haka, zan karanto muku. Na yi mamaki a ce mutumin da na taimakawa ya zama shugaban ƙasa, na yadda da shi, har ma na fuskanci tuhuma a kotu saboda shi, ya juya min baya. Wannan magana ta fito ne daga bakin mataimakin shugaban, ko tsohon mataimakin shugaban ƙasar. Gachagua da ya furta waɗannan kalamai ne bayan sallama shi da aka yi daga asibiti sakamakon jinya da ya yi na ciwon ƙirji. Kuma ranar da ya kamata ya kare kansa a majalisar dokokin ƙasar ba shi da lafiya. Duk da cewa bai halarci gurin ba, majalisar dokokin ƙasar sun zarce wajen tumɓuke shi daga mukaminsa na mataimakin shugaban ƙasa.
Sun ce sun tumɓuke shi ne bisa laifuka biyar daga cikin 11 da ake tuhumar su da shi, da suka hada da cin amanar gwamnatin William Ruto, zagon ƙasa ga kundin tsarin mulkin ƙasar da rarraba kawunan al'ummar ƙasar a siyasance. Gabaki lokacin da aka kwashe ana wannan shari'a, shugaban ƙasar William Ruto bai ci ufan ba dangane da tsige Gachagua, amma cikin sauri ya zaɓa wa kansa sabon mataimaki. A cewar rahoto, ya zaɓa ministan cikin gida a matsayin sabon mataimakin shugaban ƙasar mai suna Kithure Kindiki. Sai dai kotun ƙolin ƙasar ta yi watsi da wannan mataki na William Ruto, inda ta ce za su zauna a yau Talata domin saurara ƙarar da tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya shigar akan gwamnatin ƙasar. A yayin da al'ummar ƙasar ke kallon wannan drama, mutane da dama a faɗin ƙasar sun imanin cewa gwamnatin William Ruto na amfani da wannan dabara ne domin janye hankalinsu da kan abin da ya dame su. Kuma a cewar rahoto, da dama daga cikinsu sun yi Allah wajen da tsige tsohon mataimakin shugaban ƙasar, inda suka kira hakan da rashin adalci. Haka ma wasu 'yan fafutuka da masu kare haƙƙin bil'adama su ma sun tofa albarkacin bakin su. Asali ma an ce 'yan ƙasar sun alakanta sabon mataimakin shugaban ƙasar da kisan mutane 60 yayin zanga-zangar adawa da ƙarin haraji a ƙasar da ta gudana tsakanin 'yan watannin da suka gabata. Zahiri dai har yanzu wannan rigima bata ƙare ba, kuma bata da alamun ƙarewa. Zai yi matuƙar wuya William Ruto iya zaɓar kansa sabon mataimaki. Amma kuma menene, za mu ci gaba da bibiyar labarin tare da zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. Kuma masu kallo na, duka duka dai an na kawo ƙarshen labarin namu ne. Me za ku yi cewa dangane labarin? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a wani shirin namu na gaba. Shin ya zaka ji idan a ce ana biyan ka akan kowane bidiyo da kai a matsayinka na content creator, musamman ma Africa da aka mayar da mu saniyar ware a duniya? Yawancin shafukan sada zumunta ba sa biyan Africa kamar TikTok da Instagram. To yanzu fa wannan labari ya sauya. An samu wasu zakakurai a Najeriya sun ƙirƙiri wani shafi na sada zumunta da zai riƙa biyan kowa da kowa da zarar kun ɗora bidiyo ko hoto. Ana kiransa da Vendor Stack. A Vendor Stack, muddin zaka ɗora bidiyo, to fa za su biya ka, musamman ma a ce kai da kanka zauna ka ƙirƙiri wannan bidiyo. Waɗannan su ne 'yan salalan da na samu a tsakanin 'yan kwanaki a shafin na Vendor Stack. A hakan ma wai sabo ne, bai kai ga yin suna ba tukuna. Yana da matuƙar sauƙi. Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke wannan manhaja ta Vendor Stack akan wayoyinku. Ku rijista, ku ɗora bidiyo, ku fara ƙirga 'yan silalla. Kar ku yadda ku ci gaba da ƙona data ko a banza kuna kallon bidiyoyin wasu ba tare da kun yi wani abu da zai baka kuɗi a yanar gizo ba. Yanzu zamani ya sauya, kuɗi ya koma yanar gizo. Kar ku manta ku bibiye ni a can @BashTV Hausa. Mu jame da ku a Vendor Stack.
Aha, to alhamdulillah.